Abban Sojoji, littafi na 124. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 124. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda gaban Jahan ne ya faɗi ras jin sautin kukan Junaid. Rarrafawa ta yi ta dawo daga gefen gado tare da ɗan leƙawa don ta tabbatar ma kanta abin da kunnuwanta ke ji. Zaro ido waje ta yi cike da mamaki take kallon shi, yadda ka san wani jinjiri ya ɓare baki sai kuka yake yi. Da ƙarfi ta ambaci sunan shi, Junaid. Dakatawa ya daga yin kukan da yake yi jin an ambaci sunan shi. Wurga idanuwan shi akan Jihad, ya yi mata wani wuri-wuri da ido yana kallonta. A littafin da gabata ta wurare ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Muryar tana rawa ta ce, Junaid, dama kai ne? Me kake a cikin ɗakin mu? Cikin shekar kuka ce, ni fa zuwa kawai ne domin in taya ku kwana. Zuba mishi idanuwa kawai suka yi tana ta kallon fuskar shi don ma abun ya fi ƙarfinta. Daga cikin toilet ta jiyo muryar Serish tana cewa, Jad, wai da gaske Junaid ne? Na ji kin ambaci sunan shi. A kule Jad ta ce, ban sani ba. Ku fito ku gane ma idanuwanku. Kuna ji ina kukan neman taimako amma duk kuka bi kuka watsa a guje kuka bar ni. Yanzu da wani mugun abun ne ba Junaid ba fa. Da Allah kaɗai ya san ma me zai biyo baya. Bude ƙofar Sirish ta yi tare da fitowa daga cikin toilet ɗin. Usana ma ta buɗe wardrobe ɗin tare da fitowa daga ciki. Suka tunkari inda Junaid yake kwance yana faman sauƙi ajiyan zuciya. Sai faman lumshe idanuwa yake saboda bacci da ke a idanuwan shi. Junaid, Sirish ce ta kira sunan shi. Ware idanuwan shi akan ta yana kallon ta. Junaid, me kake a ɗakin mu? Waye kawo ka? Anya baka fara shan ƙwaya ba? Harara ya wurga mata tare da murguɗa mata baki ce, ban sani ba. Duk kun bi kun bi kun takura wa rayuwata. Haka nan kawai ina bacci na kun tashe ni. Laifi ne in na kwana ɗakin naku? Ni ba ɗan uwanku ba ne? Sakin baki suka yi suna kallon shi. Hussan ta ce, wallahi sai na faɗa ma Daɗi da ya Umar. In ce ka shigo ɗakin mu ka kwanta mana a saman gadon mu, ƙato da kai. Tana kai ƙarshen magana ta Junaid ta ce, idan ma kin tashi ki faɗa ma kaka ƙare. Junaid ya ce, idan ma kin tashi ki faɗa ma kaka ƙarewar daɗin mai kan ƙuruciya kawai. Wannan magana ba ƙaramin fusa ta Usana ta yi ba, jikinta har rawa yake wurin ɗauko filo daga saman gadonsu ta buga mishi a saman fuskar shi. Ko da ganin hakan sai Rishi ma ta ɗauko filo ta shiga taya Usana. Ja ta ce, wallahi ni ma ba zan ƙyale ka ba, Junaid, saboda ka bani tsoro, kuma babu kyau ma tsorata musulmi. Ta saka hannuwa ta ɗauko filo ita ma, nan fa suka tasa Junaid ɗin kamar ma sun samu jaki, suka dinga jibgar shi da filo. Tun yana yi musu magiya su daina har ma ya sake fashe musu da wani kuka yana bubbuga kafafuwan shi a ƙasa. Suna cikin bugun nan nashi suka ji tsit, Junaid ya daina motsi. Cikin sauri Ja ta kalli filo jikin filon, hannunta na ɗigar da jini ta hannunta ɗigon jini ta gani. Ɗagowa ta yi da nufin ta nuna masu Serish, aikuwa karab idanuwanta ya sauko akan filo da ke hannun Serish da Usana. Duk ɗigon jini ne a jikin filon hannunsu. Tashin hankali. Gaba ɗayansu ba ƙaramin kiɗima suka yi ba. ‘Yan hanjin cikinsu duka suka kaɗa. Zagaye shi suka fara yi a tsugune suna kallon fuskar shi. Fashewa Usana ta yi da kuka tana faɗin, wallahi babu ruwana ni. Ba ruwana, ba ni na kashe Junaid ba. Maganar da ta yi ba ƙaramin tsoratar da su ta yi ba. Tuni ido ya raina fata daga wasa. Jijjiga shi suka shiga yi a tare suna ambaton sunan shi. Junaid, Junaid, ka tashi, don Allah Junaid ka tashi. Wayyo Allah mun shiga ukunmu. Don Allah baby Junaid ka tashi. Baby Junaid, Junaid, don Allah ka tashi. Wasa muke. Ko motsi wannan Junaid ɗin bai yi ba. Matsawa Serish ta yi tare da kanga kunnenta a saman hancinsa don ma ta ji in yana numfashi. Dub, dub, ta ji babu numfashi. Da sauri ta sanya tafin hannuwanta a saman ƙirjin shi. Saitin zuciyar shi nan ma ta ji zuciyar tashi ta daina bugawa. A wani irin sakwane ta ɗago da idanuwanta waɗanda suka yi lahu-lahu cike tab da hawaye tana kallon su. Jiki a mace ta ce, zuciyar Junaid ba ta bugawa, hakan na nufin mun yi silar mutuwar Junaid. Girgiza kai Jihad ta shiga yi tana cewa, Junaid bai mutu ba, don Allah, don Allah ki daina faɗan haka, kada ya tabbata da gaske. Ta yi maganar a yayin da take kai hannuwa tana tattaɓa fuskar shi. Junaid, Junaid, Junaid ka tashi don Allah ka tashi Junaid. Ganin ya ƙi motsi yasa suka fidda rai da cewar Junaid ɗin zai tashi. Kifa kai suka yi su duka ukun suna sheshshekar kuka. Ɗan ɗagowa Jihad ɗin ta yi tare da kai idanuwanta kan fuskar shi. Abun mamaki sai ga murmushi ya bayyana akan fuskar shi. Dimples ɗinsa guda biyu sun lotsa. Wani irin ihun farin ciki ta sake tana faɗin, bai mutu ba Junaid, bai mutu ba.
Junaid wasa yake mana, gayi nan yana murmushi. Jin hakan yasa su Serish ɗin saurin ɗagowa da kawunansu suna kallon shi, sai faman wangale baki yake yana dariya. Abun ba ƙaramin ɗaure musu kai yayi ba. Junaid? Serish ce ta ambaci sunan shi. A hankali ya buɗe manyan idanuwansa yana kallon su one by one. Sai faman ɓaɓɓaka dariya yake. Har suna haɗa baki wurin cewa, "Kai Junaid, me yasa za ka yi mana haka? Wallahi ka tsoratar da mu sosai. Wanda ya sa kuka buge ni, shi yasa na yi muku haka. Ko tausayi na ma ba kwa ji. Kun wani taro a kaina kuna jibgata kamar kun samu jakin amale. Shi yasa ni ma na rama da gangan na ɗauke numfashi na don ma ku yi tsammanin ko na mutu." Ya yi maganar yana murguɗa musu baki. Ajiyan zuciya suka shiga saukewa a tare domin ba ƙaramin tsorata suka yi ba. "Junaid, don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara bugunka ba. Kada ka faɗa ma kowa, ka ji?" A cewar Husana. Harara ya jefa mata tare da ƙara tamke fuskar shi. Cikin sanyin murya ja ta ce, "Junaid, baka da lafiya ne? Mun ga jini a jikin filo lokacin da muke bugunka, kuma da alama ma daga hancinka muka ga jinin." Shiru ya ɗanyi yana kallo kafin ya ce, "Lafiya ta ƙalau. Noise bleeding ne, ba wani abu ba, dama ina yawan yin shi. Ya fi zuwa mun da daddare, shi yasa ma ba ku taɓa gani ba. Amma ka faɗa ma Abba ko wani game da noise bleeding ɗin?" Girgiza kai ya alamar a'a, da alama ba ya son maganar. Don haka ma ce, "Please, ni dai mu bar wannan zancen a nan. Ku san yadda za ku yi da ni, don Allah ba zan iya komawa bedroom ɗina ba. Tsoro ma nake ji." Ya yi maganar a shagwabe, jiki a sanye jaɗin ta kalli su Seri ta ce, "Ku je ku kwanta. Bari ni na raka shi ɗakin nashi." Miƙewa suka yi a tare da ita da Husana suka koma kan gado suka kwanta, tare da jan bargo suka lulluɓa. Miƙewa daga zaune Junaid ɗin yana cewa, "Allah sai dai ki goya ni, don na riga da ma na faɗa miki cewa ƙafafuwa na ciwo suke min, ba zan iya takawa ba." Murmushi Jihad ɗin ta yi tare da cewa, "Shikenan, zan goya ka, amma ka bari sai mun je wurin beni tukunna sai in goya ka." Amsa mata yi da to, sannan ya miƙe tare da riƙo hannuwanta cikin nashi ya ce, "To tashi mu je." Miƙewa ta yi suka fita a tare. Suna tafiya tana satar kallon gefen fuskar shi kamar wani zautacce, sai faman sakin murmushi yake yi shi kaɗai. Hakanan ta dinga jin gabanta na faɗuwa. Lamarinsa ba ƙaramin mamaki yake bata ba. Kokontonta shi ta fara shiga, ta fara shiga, ta fara kokonto. Anya wannan ɗigon jinin da suka gani na haɓo ne? Yanayin yadda abun ya afku tamkar ba jinin haɓo ba ne, tabbas akwai dai wani abu da ke damun shi wanda baya son kowa ya sani. Tana cikin zancen zucin nata ta ji ya ce, "Mun ƙaraso wurin styles ɗin. Yanzu ki goya ni, ki kai ni har bedroom ɗina kuma ki kwantar da ni." Amsa mishi ta da to, sannan ta tsuguna, ya daddage ya haye saman bayanta tare da kwantar da kanshi lub kamar ma wani jinjiri. Zagayo da ɗan hannayen shi yayi ta saman stomach ɗinta. Hakan ba ƙaramin yanayi ya jefa ta ba. Ji ta tamkar ba za ta iya miƙewa tsaye ba. Sai kunnuwanta ta ji daddaɗan muryar nan tashi mai haɗe da shagwaɓa. "Jihad, Jihad, ki tashi mu tafi. Bacci nake ji, kar na yi bacci a nan." Da ƙyar ta iya miƙewa tsaye, ta goye, tana nan tana goye da shi a bayanta. Hannu ta saka ta tallafo shi sosai, sannan ta haye saman bene. Tana tafiya tana tangal-tangal har ma ta ƙaraso ɗakin nashi. Hannu ta saka ta ɗan tura ƙofar sannan ta shiga ciki. Talal suka samu kwance yana ta sharan bacci. Ƙarasawa ta yi tare da sauke Junaid saman gado. Ya gyara kwanciyar shi, bargo ta ja ta rufe mishi body ɗin shi zuwa neck ɗin shi. Tana ƙoƙarin juyawa ta bar wurin, ta ji ya riƙo hannuwanta cikin nashi. Jim tai tana jiran jin me zai ce mata. "Jahat," ya ambaci sunanta da wata iriyar muryarta mai jin bacci. Murya ta mai jin bacci. "Na'am," ya ambaci sunan. "Na'am," ta amsa mishi kiran a yayin da take juyowa. Murmushi ya sakar mata tare da sanya yatsan hannuwan shi a cikin dimple ɗin fuskar shi ya ce, "Kiss me please." Ba komai ya faɗo mata a ranta ba face abin da ya taɓa faruwa tsakanin su cikin motar shi. Daga zuwa manna mishi kiss a side face ɗin shi, bakinta ya goce zuwa cikin bakinsa. A ranar zauce mata yayi. Maƙe mishi kafaɗa ta yi alamar ba za ta iya yi mishi kiss ɗin ba. Bubbuga kafar shi ya shiga yana yi mata shagwaɓa. Hakan ba ƙaramin burge ta yi ba, saboda wani irin kyau da yake bayyana akan fuskar shi a duk lokacin da yake shagwaɓa. Tamkar ma ta yi hugging ɗin shi a jikinta haka ta dinga ji a ranta. "Ba za ki mun ba ko? Ba za ki min kiss ɗin ba?" Yayi maganar yayin da idanuwan shi ke ƙoƙarin lumtsewa.
Shikenan, zan yi maka, amma ka rufe idanuwanka, kar ka kalle ni. Da sauri ya rufe su yana jiran jin labbanta a saman fuskar shi. Tsayawa ta yi a saman kanshi tana karanto addu'o'i tana tattofa mishi akan fuskar shi. Daga ƙarshe ta haɗe yatsun hannuwan shi guda biyu na hannun damanta, a hankali ta aza yatsun nata a saman labbansa, sannan ta furta sautin kiss ɗin da bakinta. Wani irin farin ciki ne lulluɓe Junaid, duk a tunanin shi bakinta ne ta aza a saman nashi, bai san cewa wayo ta yi mishi ba. Ta sa yatsun hannuwanta a matsayin labbanta. Rufe mishi fuskar shi ta yi da bargon, sannan ta kama hanyar fita daga bedroom ɗin. "I love you so much, Jihad." Muryar Junaid ce ta katse mata hanzarinta. Dakatawa ta yi tare da ɗan juyawa tana kallon shi. Yana a cikin bargo ya furta mata wannan kalmar ta. "Kina so na, Jihad?" Wani irin ƙayataccen murmushi ne ya sauka kan fuskarta lokaci guda. Bata ba shi amsar tambayar ba. Cikin sauri ta fice daga ɗakin nashi, ta koma bedroom ɗin shi ta kwanta, zuciyarta cike fal da farin ciki. A'a, bedroom ɗin su fa. Ta ji daɗin kalmar da Junaid ɗin ya furta mata na "ina son ki", duk da bata da tabbacin cewa ko da gaske yake yi mata. Da wannan tunani bacci ya ɗauke ta ba tare da ta shirya ba. Washe gari kwance take a saman katifar su, ta saki baki tana sharan baccinta, sai faman jan minshari take ji kake ma ba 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 kamar lagwar layya, ga miyau ɗin bacci da ke gangarowa ta cikin bakinta da ta bar bakin nata a buɗe in da ta yi numfashi. Tana cikin baccin nan ta ji ringing ɗin wayarta da ƙarfin gaske har a cikin dodon kunninta. Hannu ta saka tare da toshe kunnuwanta tana faman buga tsaki domin dai wayar ta tashe ta a lokacin da bata buƙatar ta tashi. Alamar an takura ma rayuwarta a wannan kira. Bata ɗaga kiran ba har ya katse, kuma ma sai ga wani kiran ya ƙara shigowa. A hargitse Abara ta miƙe, ranta a matuƙar ɓace. Ta saka hannuwa ta ɗauki wayar da ke ajiye a gefe. Picking call ɗin ta yi tare da kara wayar a kunnenta, cike da masifa ta ce, "Wai uban wane ne ke kira na tun sanyin safiya?" Kafin ta rufe bakinta ta ji an ce, "Ubanki ne." Har sai da gaban Abara ɗin ya faɗi ras. Cikin sauri ta janye wayar daga kunnuwanta tare da kallon sikirin ɗin wayar don ma ta shaida mai kiran nata. Sunan Anti Babba ta gani. Ya tsine fuska ta yi kafin nan ta mayar da wayar a kunnenta. "Ina kwana, anti? An tashi lafiya?" Rai a ɓaci Anti Babba ta ce, "Riƙe gaisuwar ki, sakarya da ƙiƙiya. Zaman uban me kike yi ma da mami da har ma kuka bari ma Amal ta gudo daga Maiduguri ta zo Abuja wurin Amani?" Jin wannan magana ya sa Abra ta zabura, don har sai da mata da kirjinta da hannunta. Hankali a tashi ta ce, "Anti Laila, da gaske Amal tana Abuja wurin Amani? Ƙarya zan miki ne don ubanki? Kuna nan sake da baki har ma yarinya ƙarama ta yi muku wayo ta gudu. Yanzu ba baki ga ma yadda Amal ta koma ba. Yarinya ta zama yar hutu kamar ma wadda mata ta so a gidan Naira. Tamkar bata taɓa shan wahala a rayuwarta ba. Irin rayuwar da na so a ce ke kika same ta, sai gashi yar kishiyar da muka tsana ita ta samu wannan damar. Ina nan da ke, in har ma muka yi sake Amal sai ta auri ɗaya daga cikin 'ya'yan Alexandra." Saboda tsabar ruɗu da shiga wani tashin hankali. Saboda tsabagen takaici hannu ɗaya Abra ta aza a saman kanta tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Anti Babba ta ce, "Kaɗan ma kika gani, duk laifinku ne. Da alama su Amani ma sun fi mu jinin nasara. Shi yasa ma suke ta cin galaba a kanmu wallahi." Muryar Abra tamkar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi Anti Laila, har shawara sai da na ba ma momi kafin Amal nan ta gudu. Na ce mata mu balle kafar ta guda ɗaya don ta zama gurguwa. Kin ga in muka yi hakan ba yadda za a yi ta gudu. Amma saboda shegen son kuɗi irin na mami ta ce wai wai mu bata da kafafuwanta saboda tana so Amal ta auri mai kuɗi don ma ta rinka tatso mana kuɗi a wurinta. Yanzu gashi nan mamin ta ja mana." Shiru suka ɗan yi na wani lokaci kafin na Anti Babba ta ce, "Abara, ina so ki gaggawa tattara kayanki ki bar gidan nan. Ke ma ki dawo Abuja gidan surukanmu da zama. Wannan kaɗai ce hanyar da za mu iya cin nasara a kansu." "Anti, in dawo nan fa kika ce? Anti Hayan fa za ta dawo gida ne?" "Ba za ta dawo ba. Zama ma yanzu ta fara shi. Har ma sai an shafa fatiyar aurenta da babban yayansu. Kawai abun da nake so da ke, ki tattara kayanki ki dawo gida da zama, saboda ni bana da tabbacin cewa zamana zai yiwu a cikinsu. A takure nake." Jinjina kai Abara ta yi tamkar ma tana a gabanta ta ce, "Shikenan Anti Laila, da yaushe kike so in zo din? Kuma ma ya za mu yi da mami? Kin san fa bata da lafiya, tana can kwance." Dogon tsaki Anti Babba ta ja tare da cewa, "Wake ta mami?
Ai kawai dai ki tattara kayanki yanzun nan ki biyo motar Abuja kawai. Ita kuma mami Allah ya bata lafiya shine abun da za mu ce. Fuskar Abara ɗauke da murmushi ta ce, ai kuwa yanzun nan ma zan shirya, zan ma iya sa ɗaya ma daga cikin samarina da nake mu'amala da su ya kawo ni gida, don ma duk suna da mota, ya kawo ni har Abuja. Anti Babba ta ce, yahuwa, cikin sauƙi ma. Ki kira ɗaya daga cikinsu ya kawo ki insha Allah antina. Abara ta amsa mata kafin nan suka yi sallama. Duk wannan wayar da Anti Babba ke yi kaf a kunnen Hafsat da Hayam da ke kwance a saman gado. Ita kuma tana zaune a saman stool da ke a gaban miro. Momi, wannan abun kunyar har ina? Ta ya zaki ce Abara ta dawo gidan nan da zama? Bayan ga Hayam kuma. Nan fa gidan surukarku ne, ba gidan ƙanin mahaifinku ba. A fusace Anti Babban ta jefa ma Hafsat ɗin wayar hannunta, cikin sa'a ta samu gefen goshinta. Dafe wurin Hafsat ta yi saboda zafin da ta ji. Rai a ɓace ta ce, Hafsat, ki fita daga ido na rufe. Ki fita daga ido na rufe. Kina yi mun shishigi a cikin lamurana, zan ci ubanki. Ina ruwanki da zaman su Abara a cikin gidan nan? Eh, ke zaki ciyar da su ne? Ko zaman kanki, zama a kanki za su zauna? Eh, shegiya mara kunya, yar iskan yarinya wacce bata san abin da duniya ke ciki ba. Wallahi in baki fita daga idanuwa na ba ko zan ci ubanki, ina faɗa miki. Shiru Hafsat ta yi ba tare da ta tanka ma mahaifiyar tata ba. Hayam da bata sanya musu baki a cikin maganarsu ba, ta yi musu shiru, tana nan tana sauraron su, bata ce komai ba. Saboda gudun ma rashin kunyar Hafsat, dan ma bata raga ma kowa a cikin su ba, kuma ba tsoron Hayam take yi ba. Yanzun yanzun nan za ta sille ta. Wuraren ƙarfe 9 Azumi da Saude suka kammala girke-girken breakfast na gida. Yanzu ta samu sauƙi wurin aiki don Saude ba ƙaramin taimaka mata take yi ba. Da yake ita ma ƙwararriya ce wurin iya girki, tana son yin girki. Bayan sun kammala, Azumin ta shiga jera mata warmers a cikin tire tana kaiwa saman dining table. Cikin lokaci kankani suka kammala jera abinci a saman dining. Ɗaya bayan ɗaya matasan gidan nan suka shiga fitowa daga cikin ɗakunansu. Su Kanal Yusuf, Irfan, Jabir, Khalid, Twins, Pawan su ne waɗanda suka fara hallara. Daga baya abbansu tare da mominsu Junaid suka fito. Kafin nan wani lokaci kowa ya fito. Har da su ma Dr. Haris, su Kaftin Adam, Najib, Talal da kuma ma Junaid da sauransu dai duka dai. Mutum ɗaya ne bai fito ba, ba kowa ba ne face Rafayat. Bayan matasan sun hallara, Azumi ta je ɗakin su sai in ta taso su daga bacci. A tare ne suka fito bayan sun yi brush su uku, kowace sanye da hijabi a jikinta. Tun ta sallar asuba ce da suka sanya a jikinsu ba su cire ta ba. Bacci yayi awon gaba da su. Gaishe da su abban ɗin suka fara yi, fuskar kowannen su ɗauke da wani murmushi. Haka suka shiga amsa gaisuwar tasu. Daga bisani ne suka shiga gaisar da iyayyensu, kowa da irin yadda yake amsa musu gaisuwar cike da zolaya. Dan ma wasu ma har da ma kwaikwayon muryarsu. Hakan ba ƙaramin nishaɗi ya sanya su ba baki ɗayansu. Komawa suka yi tare da samun wuri suka zauna a dining chairs da Abu Sufyan ɗin ke zaune. A tare suka haɗa baki wurin cewa, "Daddy, ina kwana? Ka tashi lafiya?" Ɗagowa ya tare da kallon fuskokinsu ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Natsuwa kowa ya yi yayin da Azumi da Saude suka shiga zuzzuba musu abinci, kowa na faɗin abin da yake so ya ci. Gyaran murya Abba ya yi. Gyaran murya Abba ya yi tare da kallon Azumi ya ce, "An kai ma Ammi nata breakfast ɗin?" Azumi ta ce, "Eh, na kai musu a ɗakin Goggo, don a can ne ma ta ce min za ta yi kalacin ita da 'yar uwarta." Murmushi ya ɗan yi don ma ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Azima fa? Ya kuma tambayar ta, ita ma tana a tare da su can ɗakin Goggon. Jinjina kai Abba ya yi kafin nan ya kuma cewa, Anti Saratu fa da 'yan matanta, su ma an kai musu nasu?" Saude ce ta karɓe da cewa, "Ni na kai musu a ɗakin su." Abba ya ce, "Aikin ku yayi kyau." Ya ƙarasa magana tare da kai hannuwa ya ɗauki plate ɗin da ke hannunsa ya ci gaba da cin abincinsa da Azumi ta zuba mishi. Abbas ya ce, "Azumi, ban ga su Amal ba, ko an kai musu nasu ne?" Ya yi maganar a yayin da yake ƙoƙarin ajiye cokalin da ke hannun shi. "Na kai musu a bedroom ɗinsu," ta ba shi amsa. Ganin Abbas ya tambayi iyalansa ya sa Ishaq yin gyaran murya ya ce, "Azumi, wai ni ina 'yan ‘yata Hafsat ne? Ko an manta da su ne? Na gama ban gan su ba. Ni kaina ina so in tambaye su. Tun shekaran jiya rabon da in sanya su a cikin idanuwana, tamkar ma ba sa a cikin gidan nan," a cewar abbansu. "Bari na kira su," Azumi ta faɗi akan tare da juyawa ta nufi ɗakin su Laila. Abinci take ci.
Amma hankalinta ba a kwance yake ba, yau tun da ta tashi daga bacci gabanta ke faɗuwa ras ras. Mafi yawancin lokuta in ta ji gabanta na yawan faɗuwa, to tabbas wani abu ne zai faru da ita. Mai kyau ne ko mara kyau. San ma ta kasa cin abinci, sai faman jujjuya cokali take a hannunta. A cikin cokalin akwai ɗan abinci, sannan kuma plate ɗin ma akwai abinci. Haka take ta jujjuyawa, ta ɗiba kamar za ta ci, ta mayar, ta gauraya, ta yi waye haka dai. A hankali ta ɗago da idanuwanta tare da aza su akan Husana da ke ta faman cunkusa boga a cikin bakinta. Yadda ka san ma za ta ɓara baki, ko gajiya ma da ci ba ta yi. Allah sarki rayuwa kenan, Allah mai yadda ya so, kamar ba su ba ne waɗanda suke shan wahala. Kamar ba su ne waɗannan yaran ba masu yawo babu takalmi a ƙafafuwansu, kawunansu babu ɗankwali, kayan jikinsu duk ya biya yi datti, ya zama wani abun tausayi. Babu mai son su, rayuwarsu a wulaƙance, kowa gudunsu yake. Amma yanzu komai ya canza, yanzu gashi nan a cikin danginsu kowa son su yake yi. Su ci mai kyau, su sha mai kyau, su kwana a mai kyau. Suturar sawa ma sai sun zaɓi wadda ma suke so su sanya a jikinsu. Duk mai ya jawo wannan? Haƙuri. Sun rungumi ƙaddararsu, sun cinye jarabawar da Allah ya musu, ba su yi gajen haƙuri ba, kullum cikin kai kukansu wurin Allah suke, saboda sun san cewa shi kaɗai ne zai iya share musu hawayensu. Duk irin kuncin rayuwa da su Serish ɗin suka shiga, ba su taɓa ƙasƙantar da kansu ba don su yi bara ko su sayar da mutuncinsu don su samu kuɗi ba, duk da ma suna da ƙarancin shekaru, kamar yadda wasu mutane ke yi, su yi amfani da wannan dama, babu ruwansu da ƙanƙantan shekarunsu, su aikata abin da suka ga dama domin dai biyan buƙatun kawunansu. Janye idanuwanta ta yi daga kan Husana ta mayar da su akan Jihad, wadda ke riƙe da bread a hannunta tana goga mishi bota. Abin da ya ɗaure mata kai, kowa sai cin abinci yake a hankalinsa kuma kwance, amma ita ta kasa cin nata abincin, to ko dai bata da lafiya ne? Ta ƙarasa zancen zucin nata tare da juyawa. Karab idanuwanta suka sauka akan fuskar Abu Sufyan wanda ke kallonta, har sai da mata ɗan razana kaɗan. Sunan shi ta ambata a bakinta a hankali. "Daddy." Murmushi ya ɗan sakar mata tare da cewa, "Daughter, tun ɗazun ina kallon ki, kin ƙi cin abincin ki, kin tsaya kin tasa ƴan uwanki a gaba kina ta kallon su ɗaya bayan ɗaya. Faɗa mun me ke damun ki?" "Daddy, I'm not feeling well. Gabana sai faɗuwa yake yi. Ban san me yasa ba. Shi yasa na gaza cin abinci." Muryarta a kasalance ta yi masa maganar. Za ta ce, "Daddy, jiya ma ba ta yi wani isasshen bacci ba." "Saboda me?" Yi tambayar yana kallon ta. "Ni kaina ban san me yasa ba. Kawai dai bana jin daɗi ne." Jinjina kai yayi tare da cewa, "Kada ki damu, insha Allah wannan faɗuwar gaba da kike ji alkhairi ne zai faru da ke." "Allah ya sa haka ne, Daddy." Ta ƙarasa magana tare da kai hannuwa ta ɗauki cup of tea ɗin da ke gabanta, ta shiga kurɓarsa a hankali, ba don tana jin daɗin shi ba. Suna cikin cin abincin nan sai ga Azumi tare da Hafsat sun shigo dining area ɗin. Anti Babba na a bayansu, ta sanya niƙab a kan fuskarta. Hayam dai bata fito ba saboda gudun kar su haɗu da SGR a wurin. Da hannu Azumi ta yi musu nuni da su zauna a inda su ɗin suke, saboda nan ke akwai empty chairs guda biyu da suka rage, da yake tebul ɗin mai mazaunin mutum shida ne. Tun da suka zo wurin, idon kowa ya koma akan Anti Babba da ke sanye da niƙabi. Abun ba ƙaramin ɗaure musu kai yayi ba. Sai da ma suka fara gaishe da su Abba sannan suka samu wuri suka zauna. Hankalin Anti Babba san ma ba a kwance yake ba. Bata so fitowa ba, Azumi ce ta sanar da ita cewa Ishak ya ce su fita dining su ci abinci. Ta yi mata hakan ne saboda ta rama wulakanci da suka yi mata. Da ƙyar dai ta iya gaishe da Abu Sufyan ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba, ya amsa mata. Hafsat ta ce, "Uncle, na kwana lafiya lau Hafsat, ashe kuna cikin gida. Ai na yi tunanin kun koma Kaduna ne." Murmushin yaƙe ta yi, sai faman zazzare idanuwa take, duk sun bi sun bi sun tsargu, ita da mominta. Ita dai Serish ta zuba masarautar Allah ido, so take ta ga ta yadda ma Anti Babban za ta ci abinci da niƙabi a fuskarta. Ba ita kaɗai ba, hatta Jad abin da take jira kenan. Ishe kuwa tuni ran shi mugun ɓaci, sarai ya san cewa da gangan ta zura niƙabi a kan fuskarta bayan ta san cewa abinci za ta ci. Alamar rashin gaskiya duk sun bi sun bayyana a tare da su. Ita da Hafsat. To, masu saurare kan dai sun san me ke faruwa ko? In ma ku ba ku sani ba, mu kuma ko mun je yanzu hakan nan fa, ko da ma fa zan faɗa musu abin da ke faruwa fa, ni fa ba sa jin magana ta, iya masu sauraren ne suke jin magana. Amma su kan dai ba za su taɓa jin abin da zan faɗa ba, masalan kenan ai. Allah da za ku iya jin abin da zan faɗa, wallahi sai na faɗa.
Ai su ne suka yi abu kaza, suka yi abu kaza, amma masalan ba za a iya ji ba. To tunda dai ba za a iya ji ba, haka ni ma zan yi haƙuri. Kuma in sake cewa ku yi haƙuri. Wannan shine littafi na huɗu. Ai kin san dai menene na tafi yi ko? Yasa ban je ban yi na biyar ɗin ba ko da na huɗun. Ko baby, ki yi haƙuri. A nan dai muka saya a na huɗu, yanzu ga na biyar ɗin.